Tambayoyin da aka turo a kafin mu amsa sabuwar tambaya, akwai wanda suka yi tambaya akan a Twitter da samun kuɗi ta hanyar monetization idan mutum ya yi a verifying account ɗinsa. To 'yan uwa wanda suka san harkar sun yi min bayani kuma sun turo da bayanan, takaitaccen bayanai da kuma ma abin da aka yada a website na irin abin da ake nufi da yanda matakan da ake ɗauka kafin a yi monetization. To kuma daga bayanin da suka yi ya bayyana cewar wato ba zai yi ba caca ba ne, a tunda kuɗin da ake bayarwa domin a yi registration ɗin ba domin a manufar samun monetization ba ne, bal domin samun wato makami ne a cikin wannan platform ɗin da ake amfani da shi, yadda zai zamanto cewa mutum ya zamanto sananne, kuma wanda wannan har idan ya daɗa ƙara matakai ya samu mabiya kuma ta'amulinsa da wajen ya kai wani adadi a cikin watanni 3, to wannan zai sa su ga kan cewar yana daga cikin masu tasiri a al'umma, wanda wannan shine zai ba da damar wato a yi talla ta hanyarsa. To kuma shi kansa tallan nau'i-nau'i ne. Akwai wanda suke ba da damar ka ce kai ga irin in talla na bidiyo ne, ga irin kawai content ɗin da kake so a sa, za ka iya sanya, za ka iya zaɓar abin da za ka yi. To idan dai ko har haka ne, zai zamanto cewar abin da mutum ya sa ko kuma abin da ya ba da dama aka sa domin mutanen da suke bin sa su gani, wannan wata hidima ce ya musu. Don haka idan an ba shi kuɗi akan wannan, ya halatta ya ci. To amma idan bai sanya filta ba yadda za ta sha makance abin da yake zuwa, to duk kuɗin da ya zo masa na samun talla da aka yi na abin da yake haramtacce, kamar tallan giya, kamar tallan caca, kamar tallan abubuwan batsa, to wannan kuɗi da aka bashi sun haramta a gare shi. Saboda haka sai ya lissafin su, ya san yadda zai lissafin su, ya cire su daga cikin abin da ya zo masa, kamar yadda wato kwamitocin fatawa na wato cibiyoyi da suke hada-hadar hannun jari da ya dace da shari'ar musulunci suke nuna ma mutane cewa yayin da mutum ya sai shaya, wanda shayar kamfani ɗin duk da yake kamfani ne da yake abubuwa na halal, amma wani lokaci zai iya yin waɗansu abubuwa na haram, kamar in mutum ya sai shaya ɗin kamfanin jirgin sama wanda na ɗaukan mutane ne, amma a cikin abubuwan da yake yi akwai cinikin giya, wanda a cikin jirgin ake sayar da giya. To zai iya ƙiyasta lissafin irin abin da ya shigo ma kamfanin na giya, to sai ya duba daga cikin abin da aka shigo masa da shi na ribarsa da yake samu a cikin wannan shayar da ya faɗa, sai ya ware su ya tsarkake dukiyarsa ta hanyar bayar da wannan ta hanyoyin alkhairi da taimaka ma mutane, kar ya halatta ma kansa amfani da su. Kamar yadda yake tsarin abin da ake ce ma at-takhallus min al-mal haram, kuɓuta daga dukiya ta haram. To shi ma wannan na Twitter abin da zai yi kenan, idan ya zamanto cewa ba mai irin wannan wato a mai irin wannan screening na web content yanda zai takaita irin abubuwan da suke shigowa ba, wanda shi ya kamata mutum ya yi a matsayinsa na musulmi in yana so ya samu fa'ida da wannan abun. Wato abin da Allah ya halatta bai kamata a hana mutane neman arziki ba ta irin waɗannan abubuwan, ya zamanto kawai sai watsatsu ne za su yi. A ya kamata wannan hanya ce ta falalar Allah da bai kamata a haramta mutane su haramta ma a haramta ma mutane abin da yake zai amfane su ba. Shari'a ba ta zo da haramta ma mutane abin da yake zai fa'idance su ba. To kuma wannan ɗin akwai fa'ida ta wannan nahiya, wallahu ta'ala a'lam.
Shi daman cewa ya cakuɗi na shigowar abin da ake samu da ake raba.
Eh to ai shine aka gaya masa ai. Amsa ta ai ta yi bayani ma
Sai dawo da mutane baya.
Amsa ta har ma abin da ma bai tambaya ba na bayyana. Dan bai bayyana kan cewa akwai wannan filter ɗin da ake yi ba. Eh to kaga wannan yin filter ita ma tafi sauƙi kawai.